Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a labaran za a ji cewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya raba riyal 100 ga alhazan Kano sama da 3,000 a matsayin goron barka da sallah. Sanata Kwankwaso ya yaba wa ƙwazon da gwamnan Kano ya nuna a cikin shekara ɗaya da hawan mulki a Kano. Daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta musanta wasu rahotanni da ke cewar an canza sunan titin Murtala Muhammad da ke Abuja zuwa sunan Farfesa Wole Soyinka. A ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Rasha zai kai ziyara ƙasar Koriya ta Arewa a gobe Talata. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da yamma, da fatan ana shagulgulan babbar sallah lami lafiya. Yau take Litinin 11 ga watan Zulhijja 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 17 kenan ga watan Yuni na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Labaran namu na wannan lokaci zai soma ne daga nan gida Kanon Dabo, inda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ya ba da gudunmawar riyal 100 kenan ga ɗaukacin alhazan Kano 3,121 a matsayin goron barka da sallah a ƙasa mai tsarki. Mataimakin gwamnan Kano kuma da Aminu Gwarzo, wanda kuma shine jagoran alhazai na jihar Kano a wannan shekara, shine ya sarda da tallafin yayin ziyarar da ya kai sansanin alhazai na jihar Kano da ke Mina kenan a ƙasa mai tsarki. Shugaban tawagar manema labarai na jihar Kano sannan kuma kakakin mataimakin gwamnan Kano a ƙasa mai tsarki, Ibrahim Sha'aibu ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai. Hukumar aikin hajji da umara ta ƙasar Saudiya ta dakatar da mahajjata daga zuwa jifa kenan ta shaidan domin gwada da aikin jifa daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4 na yamma saboda tsananin zafi da ake fama da shi. Ma'aikatar ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa ta nan Dr. Abdul Fattah bin Sulaiman wadda aka fitar yawa Litinin kenan a birnin Mina. Suleiman ya bayyana cewa za a ɗauki matakan da suka zama wajibi domin gana tabbatar da an yi jifar cikin kwanciyar hankali tare da ba da ƙoƙarin kariya bisa ga zafin da ake fuskanta. Ya ƙara da cewa za a je jami'an tsaro a wajen kuma za su yi duka mai yiwuwa wajen ba da kariya ga mahajjata domin ganin cewar ba su samu wata matsala ba. To a nan Kano kuwa, jagoran jam'iyyar NPP na ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ba gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf saboda ƙwazon da ya nuna wajen samar da ci gaban Kano a shekarar ɗaya da hawa karagar mulki. Kwankwaso ya bayyana haka ne yayin ziyarar barka da sallah da ya kawo gwamnan jihar Kano yau Litinin a fadar gwamnatin Kano. Ya yaba wa jajircewar gwamnatin Abba wajen cicciɓa ci gaban ilimi da shirye-shiryen koyar da mata sana'o'i wanda ke da manufar inganta rayuwar al'umma. Shi ma nasu jawabin, gwamnan Abba ya gode wa Kwankwaso saboda jagoranci na gari da yake nuna masa, tare da jaddada ƙudurin gwamnatin sa na samar da na ci gaba kenan da aiwatar da manufofin Kwankwasiyya domin samar da ci gaban jihar Kano. To hakan na zuwa ne yayin da gwamnan jihar Kano ya kaddamar da wasu hanyoyin karkara masu tsawon kilomita 85 da kuma wata gada wanda aikin su zai laƙume tsabar kuɗi naira biliyan 21. Wata sanarwa da kakin gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce manufar ayyukan na da zummar inganta rayuwar al'ummar karkara. Hanyoyin sun hada da faɗaɗa gadar Madobi da aikin hanyar Yako zuwa Kafin Mai Yaƙi ta ƙarasa zuwa Kiru, wanda za su taimaka wajen inganta noma da ci gaban arziki a yankunan karkara a faɗin jihar Kano. To shi kuwa shugaban riko na karamar hukumar Gara nan Kano, Honorable Sagiru Lawan Shuwaki, ya yi kira ga al'ummar yankin da ma jihar Kano baki da su gaba da yin addu'a ga jihar Kano da kuma gwamna Abba Kabir Yusuf saboda ƙwazon da yake nuna na ciciɓa ci gaban jihar Kano. Lawan Shuwaki ya bayyana haka ne yayin da yake rarraba ɗaruruwa kenan na buhunan hatsi a matsayin tallafi ga mabukata a ƙaramar hukumar ta Gari domin da gwamnatin tarayya ta samar. Shugaban riko na ƙaramar hukumar ya bayyana cewa an bayar da tallafin ne domin rage tsadar rayuwa da al'umma suke ciki. Wata sanarwa da jami'ar labarai na karamar hukumar Gari ta so Yaya Daɗin Duniya ya fitar ta rawaito shugaban karamar hukumar kenan mai riko yana umartar al'umma da ci gaba da yi wa jihar Kano da ma ƙasa baki da addu'o'in samun zaman lafiya.
A wani ɓangaren kuma, gwamnatin tarayya ta musanta rahotannin da ke cewar an sauya sunan titin Murtala Muhammad da ke Abuja zuwa sunan masanin adabin turancin nan Farfesa Wole Soyinka, inda gwamnatin tarayya ta ce babu wani canjin suna da aka yi. A sanarwar da hadimin ministan yaɗa labarai Rabi Ibrahim ya fitar, ya buƙaci 'yan Najeriya da sai fatali da rahoton cewar an sauya sunan titin. Ta kuwa bayyana rahoton a matsayin na ƙarya da wasu suka ƙirƙira domin cimma wata manufarsu ta ƙashin kai. Tare cikin labaran ƙasa na ƙetaren, ana cikin zaman fargaba yanzu haka wasu daga cikin ƙana hukumi 23 na jihar Rivers, yayin da wa'adin shugabannin ƙana hukumi ke ƙarewa da tsakar daren yau 17 ga watan Yunin bana. Lamarin dai ya samo asali ne kenan bayan da matakin da ƙungiyar shugabannin ƙana hukumin jihar suka ɗauka na ƙin yadda sauka daga kan kujeransu dogaro da wata dokar ƙananan hukumomi mai lamba 2 ta shekarar 2024 da tsagin shugabancin majalisar dokokin jihar ƙarƙashin Martin Amaewhule suka yi gyaran fuska, wadda ta tsawaita wa'adin mulkin su da watanni 6. To sai dai sakamakon wannan turjiya ne ta sa wasu matasa suka mamaye wasu daga cikin ƙananan hukumomin tare da kulle ƙofar shiga cikinta. Matasan sun riƙa rera waƙoƙi da ke nuna cewar ba za su amince da tsawaita wa'adin shugabannin ƙananan hukumomin ba. Sun yi alkawarin ci gaba da kasancewa a wurin domin tabbatar da shugabantin ƙananan hukumomin masu barin gado ba su koma kan kujerunsu ba. To hakan na zuwa ne yayin da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumi ta ƙasa Algon ta buƙaci a koma yin amfani da cikakken tsarin shekara 4 a kan gadon mulki ga shugabannin ƙananan hukumi a Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Aminu Ma'azu Mai Fata shine ya wannan kirayen hirarsa da manema labarai a birnin Lafiya. Ya ce ɗaukar matakin zai tabbatar da samun nagartaccen shugabanci da wakilci na gari tun daga mataki na ƙasa. Ya buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa ta gaggauta gyara kundin tsarin mulkin Najeriya domin shugabannin ƙananan hukumi a ƙasar nan su riƙa yin shekara 4 cif a kan gadon mulki. Ya kuma ce ɗaukar matakin zai sa ƙananan hukumomin su riƙa biyan sabon mafi ƙarancin albashi da zarar ya zama doka. Kimanin wata ɗaya kenan bayan da wasu 'yan bindiga da ba san ko suwaye ba suka yi garkuwa da wani rabaran mai suna Friday Vasil Gubozo, wanda ya kasance jagoran mabiya ɗariƙar Katolika, inda ake tsammanin sun nemi kuɗin fansa. Kazalika shi ma wani limamin majami'a kenan na Katolika, Reverend Christian yake, da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi, har yanzu ba ji ɗuriyarsa ba. A rage tabbatar da faruwar lamarin da 'yan sandan jihar nan ba ta bakin kakakinta SP ta Chikwe Kenga ta bayyana manema labarai cewa sun samu kira ne ta waya kan faruwar lamarin, inda da ta jibge ƙwararrun jami'anta tare da gudanar da sumame domin ganin cewar an kuɓutar da su. Da jihar ta Anambra da 'yan sandan ƙasar nan ta kama wani mai shekara 48 mai suna Felix Owaya, ɗan asalin jihar Delta, inda suka kwato alburusai kenan 375 a wajensa. Cin wata sanarwa da kaken da 'yan sandan jihar ƙarƙashin jagorancin Tochukwu Ikenga ya fitar, ta bayyana cewa rundunar ta kama shi ne ranar Asabar ta hannun shalkutar 'yan sanda kenan ta wata ƙaramar hukuma mai suna Fegge da ke kan titin Niger a birnin Onitsha yayin wani sumame. Yayin tuhumar da ake masa, wanda ake zargin ya bayyana cewa ya samu harsashin ne daga wani mutum mai suna Charles Obama, sai dai kuma bai bayyana sunan wanda ya karɓi harsashin ba. Sarauta ta ƙara da cewa ana ci gaba da yin bincike yanzu haka ɗin nan. Karfe 6 da mintuna 9 kenan a unguwar Kwallo da ke nan cikin birnin Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka, mita 93.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1. Lale marabanku. Da ƙetare kuwa, ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU ta yitar da kisan kiyashi da ake a ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wadda ke yankin Afirka ta Gabas kenan, inda aka halaka mutane 150 a watan Yunin da muke ciki. Shugaban hukumar ƙungiyar Musa Faki Muhammad ya ce ya kaɗu matuƙa kan yadda ake wannan kisan kiyashi a ƙasar, musamman wajen halaka fararen hula wanda dakarun ƙasar ke a garuruwan Beni da Lubero da ke yankin arewacin gundumar Kivu. Muhammad ta miƙa gaisuwarsa ga mahukuntan ƙasar da sauran ƙasashe da ke ciki kan ƙoƙarin da suke wajen daƙile ayyukan ta'addanci da ko barazanar zaman lafiya a wannan yanki. Kazalika ya buƙaci ƙungiyar ta ci gaba da ƙoƙarinta tare da ƙasashen yankin wajen magance rikicin ta'addanci.
A gobe Talata ne shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai kai wata ziyarar ƙara ƙulla ƙawance ƙasar Koriya ta Arewa, yayin da ƙasashen Turai ke zargin Koriya da tura Rasha makamai a yaƙin da take yi da ƙasar Ukraine. Ziyarar tasa na zuwa ne lokacin da shugaba Vladimir Putin ke ƙara faɗi tashin ƙarfafa yaƙin da yake a Ukraine. Kazalika ziyarar ta zo ne bayan watanni 9 da shugaba Putin ya karɓi bakuncin shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Fadar Kremlin ta sanar da cewa shugaba Vladimir Putin zai kai ziyarar ne a gobe 18 zuwa 19 ga watan da muke ciki, kafin daga bisani kuma ya zarce zuwa ƙasar Vietnam.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To bankin GT ya garzaya kotu inda ya gurfanar da akalla manyan shugabannin bankunan kasuwanci 60 na bankuna 13 kenan kan wata ƙara tsakaninsa da Afex kan bashi sama da naira biliyan 17 na shirin Anchor Borrowers da ake bawa manoma rance kenan. Shugabannin 60 kenan sun haɗa da shugabanni da daraktoci da kuma sakatarorin kamfanoni da bankuna 13 kan zargin ƙin biyan bashi, wanda rahotanni suka nuna cewa an yi musayar kuɗin tsakanin bankunan. A cikin kunshin ƙara wadda aka gabatar a babbar kotun tare da ke zaman ta a Lagos ƙarshen jagorancin mai shari'a CJ Aneke, ta umarci shugabannin bankunan da manyan daraktoci da sakatarorin kamfanin da kuma bankin Heritage kenan da aka soke lasisin sa da su garzaya zuwa gidan yari sakamakon kin biyan umarnin da kotun ta kenan a ranar 27 ga watan Mayun bana. An dai ɗage ci gaba da saran ƙarar zuwa ranar Alhamis mai zuwa domin ɗorawa daga inda aka tsaya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta ɗauki ɗan wasan gefe na ƙasa Najeriya Chidera Ejuke kyauta domin ƙara kaftin ko kuma ƙara ƙarfin tawagar ƙungiyar kenan a kakar wasanni ta 2024 zuwa 2025. Ɗan wasan mai shekara 26 ya ƙulla yarjejeniyar zama a ƙungiyar na tsawon shekara 3 zuwa shekara 2027 bayan da kwantaragin sai ƙara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta CSKA Moscow. Da cin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar yau Litinin a shafin ta na intanet ta ce ɗan wasan ya isa filin wasa na Ramon Sanchez bayan da ya kammala zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Royal Antwerp.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta 17 ga watan Yunin 1944 ƙasar Ireland ta ayyana samun 'yancin gashin kanta a matsayin jamhuriya. Kuma sauraro, abin da ya samu kenan a cikin labaran ƙasa na ƙetare sai dai kafin mai sallama ga bitar kanunsu. Tun da farko an ji cewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya raba riyal 100 100 ga alhazan Kano sama da 3,000 a matsayin goron barka da sallah a ƙasa mai tsarki. Daidai lokacin da Sanata Kwankwaso ya ba wa ƙwazon da gwamnan Kano ya nuna a cikin shekara ɗaya da hawa mulkin Kano. Gwamnatin tarayya ta musanta raɗe da ake na cewar ta canza sunan titin Murtala Muhammad da ke Abuja zuwa sunan Wole Soyinka. A ƙetare kuwa, gobe Talata ne shugaban Rasha Vladimir Putin zai kai ziyara ƙasar Koriya ta Arewa. Ta gaba kiɗa abin da ya samu kenan a cikin labaran, a madadin kowa da kowa, Saminu Zawa'i Mandaurin ya dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku, sai kuma Sandra Koda ta tace labaran. Bashi Sarki ne sarrafa na'ura. Masu sauraro, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, ci gaba da shagulgulan babbar sallah lafiya.